Amma kai ka san ka fi cancanta, idan kuma ka bari za a ba wanda bai cancanta ba. Ko kuma ana neman wane ne ya cancanta, sai ka kawo kanka ka ce kai ka cancanta, saboda kar a sha wahala wajen nema tun daga shi ka iya. An fahimta? Amma asalinsa a shari'ar musulunci ba a zuwa neman matsayi, ko na addini ko na rayuwa. Mutum baya kai kansa ya ce dole sai an bashi, ta yadda idan ba a bashi ba ransa zai ɓaci ko ran magoya bayansa su ɓaci. A'a, sai dai mutum ya bari idan an ga cancantarsa sai a bashi. Amma in mutum ya san idan bai yi hakan ba ba za a gane ba, to sai ya gabato sai ya faɗa. Sannan kuma shi yana so manzon Allah ne ya naɗa shi da kansa. In ya koma garin su ta yiwu su naɗa shi ai, tunda sun san shi ne gogaggen cikin su, amma shi ya fi so manzon Allah ya naɗa shi, ij'alni imama qaumi. Kun gane hikimarsa? In ya je hau kujerar zai ce ga ni nan jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya naɗa ni akan kujerar nan. Shi yasa ya ce anta imamuhum, kai ne limamin mutanenka. Kaga abin da yake nema kenan kuma ya samu. Ko na ya wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan wakilci, kuma sai ya zama ma kuma shine gwamna. Saboda tsarin zamanin sahabbai, in har kai liman, a to balantana kuma gwamna, ai liman ya fi wahala. Na fata an fahimta. Za ka da aka naɗa shi ne shi kenan kuma gwamna. Kuma da aka naɗa shi a matsayin jakadan mutane na harkar addini banci. Zaka in ya iya zama muku amintacce a addini, to min babu aula amintacce kuma a duniya. Don na duniya kuwa ma zai iya, na addini shine ba kowa zai iya ba. To wannan naɗi kuwa sai ya zama ya tabbata akai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Abubakar ma ya zo ya bar shi har ya wafati. Umar ya zo ya yi shekara 2, sai aka ce da shi muna baka shawara, yanzu akwai buƙatar a ɗauko ƙwararren mutum naɗa shi a matsayin wato gwamna a wani wuri a Sham. Sai ce gaskiya ba zan iya cire mutumin da manzan Allah ne. Sai aka ce mishi, ana ta shawara, sai aka ce ai ba wanda ya cancanta irin Usman ibn Abil As, ya goge ko da ya jima yana yi tun yana matashi, kuma ya saba da mutanensa, mutanen suna son sa, suna ba shi haɗin kai. Don haka ya ci nasarori da yawa a harkar addini da harkar siyasa, shi ya kamata ka kai wurin. Sai ce ni ba zan iya cire mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi da kansa ba, kuma Abubakar ya gan shi bai cire shi ba. Ya ce ni son sa, amma in ce na cire shi. Aka ce to ai transfer ne. Ya ce ni dai ba zan iya ba. Sai ya dabara, sai ce to shi bai cire shi ba, amma ya ƙara masa ƙasashe guda biyu. Sai ba shi ƙasar Oman ta yanzu da ƙasar Bahrain. Sai ce duka ya zama shine zai riƙa overseeing ɗinsu, kuma gashi yana riƙe da Ta'if ɗin nasa. To amma wannan ya sa dolensa sai ya tashi ya je Bahrain, amma dai shi ba zai ce na cire ka ba. Ina fata an gane. To shikenan sai aka ba shi shawara, sai aka ce tunda ya maka aka kai kuma ka tashi ka koma can, tunda ya fi girma kuma challenges ɗin can ya fi yawa, kuma can an fi samun sabbin musulunta, nan kuma ka riga ka gina su, ka naɗa muƙaddashi kawai ya zama a nan, amma ba ka sauka ba gaba ɗaya, amma ka naɗa muƙaddashi kai kuma sai ka je can ka kula. Shikenan sai haka. To Allah ya ba su fasaha ta iya mulki da shi da ƙaninsa. Don haka da ya zo sai ya naɗa ƙaninsa ya ce kai ka tafi Oman ka riƙe mu, kai kuma muƙaddashi ka tsaya a nan, ni kuma bari in je Bahrain, duka kuma ku riƙa mu report. An fahimta? Don haka ya zama ɗaya daga cikin ƙwararru a cikin harka ta amana da iya shugabanci da iya siyasa da kuma gogewa akan harkar addini. Usman ibn Abil As kenan, ya rasu shekara ta 51 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda a gare shi da dukkan sahabbai. To shine a nan yake cewa da ni da sauran tawaga ta mun zo, tawaga ta jama'ar garinmu, mun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka karɓi musulunci. Sai na ce da shi, ya Rasulallah, ka naɗa ni limamin mutane na. A nan ne malamai suke cewa daga cikin fa'idoji akan wannan hadisi, Ya halatta mutum ya nemi matsayi idan matsayin na farko ya cancanta, na biyu kuma wato yana da tabbacin cewa zai iya abin kirki. An fahimta? Zai iya aikin. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a. Ba a so mutum ya karɓi abin da ya san bai cancanta ba, ko kai ka naɗa shi ka san bai cancanta ba. Sannan kuma ya zama wato ba harka ba ce ta competition, harka ce ta cancanta. Ba wai kuna takara kai da wane, kai da wane, kai da wane, dole yana jawo gaba da hayaniya. A wa ya fi cancanta shikenan. An fahimta ko? Sannan kuma malamai suka ce idan mutum ya tabbatar da cewa abin da zai yi mai kyau ne, haka manufarsa ba wani abu ba ne da ya zama self-centered, ba kansa yake tuna ba, yana tuna ƙwarewarsa da gwanintarsa za ta taimaki addini, za ta taimaki al'ummarsa. Da gaske kuma tsakaninsa da Allah, ba wai abin da zai faɗa farau-farau ba, har tsakaninsa da Allah ya san manufar mai kyau ne, to ya tashi ya gwagwarmaya ya nema. Shi yasa ya ce ij'alni imama qaumi. Sannan malamai suka ce idan ka iya ko ka ƙware kana da wata dama, to ka fara da gida. Shi yasa ce ij'alni imama qaumi, ni mutane na nake so. Duk inda zaka nemi wani matsayi ka koma gida ka gyara gida, yafi akan ka je ka yi a waje. Idan dai gida bai gyaru ba to ka fara da gida, amma idan gida ya gyaru shikenan sai ka je ko ina. Kuna fahimta? Zuwa da ya gyara gida shi yasa waɗansu har su aka hango cewa ya cancanta a kai shi wani wurin ma. Amma baka fara koyo a gida ba, to yana da wahala kuma ka je ka koya a wani wuri. An fahimta? Sannan wani yana nuna kishin ƙasa da kishin al'umma da kishin jama'arka. Ij'alni imama qaumi, kar a bar mun gida ya zama matsala. Da ya ga dama tun da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya koma garin su ya zauna, da zama wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanne ya fi masa fifiko? Ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Bai dace wa mu'minai duk su watse a ja taro a wuri guda, a'a, mutane su koma gida su karantar da gida. Sai ya haƙura da zama da jin daɗin zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙara ilimi, ɗan abin da aka samu a koma gida a karantar, sai koma garin su. To sai malamai suka ce da ka je kai ta ƙarin ilimi da kuma iya abin da ka sani, ka haƙura da sauran ka zo ka karantar da mutane a gida idan babu wani, wanne ne ya fi lada? Aka ce ka dawo ka karantar da gida ya fi ɗan iya abin da ka sani, saboda ka je kai ta tara ka zama babban malami lokacin kuma ka tsufa ba za a iya amfana da kai ba, ko ka je ka gama tara ilimin kuma ba za ka iya dawowa ba, sai can su riƙe ka gida kuma ba su samu ba. Ana fahimta da kyau? Shi yasa za ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kishin ƙasa, Allah ne ya umarce shi akan ya bar Makka. Shi yasa da ya zo fita ya ce ni har yanzu na fi son garinmu, inda ba don kora ta aka yi ba da ba zan bar nan garin ba. Kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da alkawari akan gida da tuna gida, yana nan duk lokacin da wani ya zo daga Makka sai ya rinka tambayar sa ya wuri kaza, ya wuri kaza, ana bashi, yana kewar Makka. Shi yasa ko bai samu dama ya sake shigowa garin ba fa tun da ya tafi sai da ya kai shekara 10. An gane? A'a, sai lokacin da a'a ba shekara 10, sai da aka yi Fathu Makka kafin ya samu dama ya sake shiga garin. Amma ya zo yana so ya shiga, yana ɗokin ya shiga garin, amma fitinar da aka yi sai ta sa bai samu daman ya shiga ba. Har mafarki yana yi, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Allah ce za ku shiga, ai Allah ya muku alkawari, Allah zai cika wannan alkawarin, amma ba yanzu ba. Haka ya haƙura ya koma. Ana fahimta? Sannan a cikin nan muna fahimtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waqtadi bi ad'afihim, kai koyi da mafi raunin su. Ya nuna yana ɗaya daga cikin fiqhul limanci, shine su suna bin ka, kai maka riƙa bin su.
Idan mabiyanka a bayanka matasa ne masu ƙarfin jiki irinka, sai ka yi sallah irin naka.